Hello everyone, barkanku da zuwa wannan channel ta Abba Tech and Crypto. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar like. A wannan bidiyo za mu muku bayani wasu hanyoyi da ake bi ana samun kuɗi a cryptocurrency, a kasuwanci na cryptocurrency. Wannan su ne hanyoyi da kuke gani da ake samun kuɗi da su a wannan masana'anta ta cryptocurrency. Saboda haka yanzu za mu ɗau ɗaya bayan ɗaya saboda muku bayani yadda ake bi ana samun kuɗi da wannan hanyoyi guda 12 da ake samun alkhairai da su kuma ake samun kuɗi a kasuwancin cryptocurrency. Mu shiga zuwa ga wannan bidiyo mai albarka. Za mu fara da number one. Number one shine long term investing, ma'ana holding. Menene holding? Holding shine ka sayo wani token. Idan ka sayi token ko coins a lokacin da yake lower price, ka ajiye shi zuwa shekara ɗaya ko 'yan watanni ya baka wasu mahaukatan kuɗi. Wannan shi ake kira da holding. Akwai coins da za ka siya a very lower price kuma su zo su ma pumping da za su iya baka kuɗaɗen da ba ka tunani a wannan kasuwanci na cryptocurrency. Akwai hanyoyi da ake bi domin gane coins ko tokens da suke da kyau, shine ta hanyar yin fundamental analysis akan token ko coins. Wannan shine hanya na farko da ake samun kuɗi a kasuwancin cryptocurrency. Sai kuma trading. Menene trading? Idan aka ce trading, ana nufin ka sai coins ko tokens a ɗan ƙanƙanin lokaci da bai wuce awa ɗaya, kwana ɗaya, ka samu riba ka fita ba. Wannan shi ake kira da trading. A trading akwai ire-iren kalar trading da ake yi. Shine type of trade. Ana nufin akwai kalar trading da ake yi. Akwai day trading. Menene day trading? Aka ce day trading ana nufin short term trade. Short term trade shine trading ɗin da za ka yi shi a cikin rana ɗaya ka samu riba ka fita. Akwai swing trading. Swing trading yana nufin cewa za ka ɗau coin ko token ka yi bincike a kan shi, ka yi trading ɗin a cikin 'yan satuttuka. Idan za ka yi trading, dole ya kasance ka iya technical analysis, ka iya ka haɗa ma da fundamental analysis. Trading yana buƙatar ilimi na technical analysis. Technical analysis. Trading yana buƙatar me? Technical analysis. Idan ba ka da technical analysis, gaskiya trading ba naka ba ne ba. Abu na gaba shine staking. Idan aka ce staking, duk lokacin da aka ce staking, ana nufin kai staking wani tokens ko coins a rinƙa baka reward. Bari in ba da misali ko example akan menene staking. In aka ce staking, bari in ba da misali a physical asset. Kamar physical asset kamar me? Gidan haya. Gidan hayan ai naka ne. Kaga tunda gidan haya naka ne, kai ka siye shi. To amma me? Wanda suke cikin gidan hayan nan, kuɗin nan da suke baka ai is reward. Gidanka yana nan, ba za a ƙwace ma ba, amma me? Kuma suna ciki suna amfani da shi. To wannan kuɗin da za su rinƙa baka shi ake kira da staking a kasuwanci na cryptocurrency. Za ka ba da asset ɗinka, ba mai taɓa ma asset ɗinka. Amma me? Ka yi locking ɗin shi na period of time. Dole sai lokacin nan za ka iya zuwa ka ce ga coins ɗinka ka siya. Amma za a riƙe shi a kasuwa. In aka riƙe shi a kasuwa, za ka ce kana so ka yi staking na me? Na sati 2 zuwa sati 3. In na sati 2 ka zaɓa, to in sati 3 ma ka zaɓa, as normal ne. Za a lissafa adadin coin ɗin da ka yi staking. Za a lissafa a rinƙa baka wani percentage na iya adadin abin da ka yi staking. The more you stake, the more you earn. Haka harkar staking take. Example, ga irin misali. Za ka iya siyan Ethereum. Idan ka siya Ethereum ka yi staking ɗinsa, Za a rinƙa baka wani percentage na abun da kai staking, ko Solana ko DOT ko ADA. Ya ake staking? Za ka je ka samu wallet ko exchange kamar Binance ko Kraken ko Lido. Duk wa'annan idan ka shiga cikinsu, akwai wani ɓangare da za ka ga an rubuta staking. To a nan ne za ka je ka yi staking wani coins ko token da ka siya a nan a wannan platform ɗin. Wannan shine bayani akan staking. Number four shine yield farming and liquidity provision. Menene yield farming and liquidity provision? Shine kai providing liquidity a DEX. Idan aka ce providing liquidity a DEX, ana nufin ka je kai providing liquidity a kamar Uniswap ko SushiSwap ko PancakeSwap. Idan kai ka je kai providing liquidity a PancakeSwap, idan ka je kai providing liquidity a PancakeSwap, ni kuma sai na je siyan coins ko tokens a kan PancakeSwap. Idan na je ni siyan coins ko token a PancakeSwap, za a caje ni kuɗi. Idan na je sai da coins ko token a kan PancakeSwap DEX kenan, za a ƙara caza na kuɗi. To wannan kuɗin da aka caje ni, wannan charges ɗin da aka mun na kuɗi wajen buy da sell. To kai fa da kai providing liquidity, to wannan kuɗin kai za a rewarding ɗinka da shi. Wannan kuɗin kai za a ba wa shi. Wannan shi ake nufi da yield farming and liquidity provision. Shi ne providing liquidity to decentralized exchange DEX. Sai kuma number five shine mining. Mining kala biyu ne. Akwai mining da ake yi a waya, akwai mining da ake yi validating transaction on proof of work blockchain like Bitcoin or Litecoin. Mining da ake yi a waya kowa ya san shi, irin Notcoin, Dogs da dai sauransu. Mining kuma na biyu, hanya ta biyu da ake mining shine na ce muku validating transaction on proof of work blockchain, kamar blockchain like Bitcoin or Litecoin. Irin wannan mining da ake yi na validating transaction shine irin ka amfani da hardware kamar ASICs. Wannan ASIC ɗin wanda ake yi da wuta, electricity, ake amfani da wuta and technical knowledge. Wannan hanyoyi su ne ake yin mining a kasuwancin cryptocurrency. Number six, crypto lending. Me ake nufi da crypto lending? Idan aka ce crypto lending a kasuwancin cryptocurrency, ana nufin ni zan sayi coins ko tokens a wata kasuwa. Idan na sayi wannan coins ɗin, zan riƙe shi, sai in ce wa kasuwan nan, idan me wanda yake buƙatar kuɗi ne ya zo a ara mashi, idan aka ara mashi zai rinƙa ɗora min interest. Me hakan da yake nufi? Bayar da bashi a ƙara ma wani kuɗi. Ana kiran wannan abun a Hausa kuɗin ruwa. Wannan shine crypto lending a taƙaice. Ana yin irin wannan kasuwanci a wannan kasuwanni guda biyu kamar Aave ɗin nan da BlockFi ɗin nan. Ka ara kuɗinka ga wani, kasuwa ce za ta yi tsakaninku. In ka ara mai kuɗinka, zai je ya yi amfani da su zuwa wani lokaci sai ya ƙara ma wani abu akan wannan abun da ka ara. Wannan shi ake kira da crypto lending a kasuwancin crypto a taƙaice kenan. Ka ara kuɗinka ga wani, idan ka ara kuɗinka, shi kuma zai ƙara ma wani abu akan abun da ka ara ɗin nan.
Shi ma wannan, the more you invest, the more you earn. Iya adadin kuɗin da ka ara, iya adadin abin da za a dama da shi na ƙari a sama. Misali, na zo na sai coins kamar na $100, sai na zo cikin kasuwan nan, wannan kasuwar Aave. Gashi nan zan ja ta, wannan ko BlockFi ɗin nan ko wannan. Sai na zo da coins ɗina cikin kasuwar nan, sai na saka shi. Sai in ce ina so a sa mun shi a tsarin crypto lending. Idan aka sa mun shi a tsarin crypto lending, shi kuma borrower zai zo kasuwan nan. In ya zo kasuwan nan ya ce ina so a ara mai kuɗin nan. Sai a ce mai yana son a ara mai, amma me? Idan aka ara mai $100, zai dawo da dala nawa? Zai dawo da $110 ko 120. To kai kuma dala 110 nan aka dawo da ita kai za a ba. Da ka ara $100, an dawo ma da $110. Wannan shi ne yadda ake samun riba a crypto lending. Number seven shine play to earn. A tsarin cryptocurrency, a harkar cryptocurrency akwai inda za ka je ka buga game kuma a biya ka. Play to earn kenan, P2E games. Za a iya biyan ka da NFT, za a iya biyan ka da kuma coins na cryptocurrency kamar dollars ko Bitcoin ko Solana. Akwai game-gamai kala kala. Ga su nan, example, misali na game-gamen da za ka iya buga a biya ka, akwai Axie Infinity, akwai wannan Ghost and Chain ɗin, akwai Sandbox. Wannan duk game ɗin da ka zo nan ka buga a platform ɗin kamar Axie Infinity ko Ghost on Chain ko Sandbox ɗin nan, duk game ɗin da ka zo ka buga za a biya ka ko da NFT ko da coins kamar dollar ko token ko wani Solana ko Bitcoin, suna rewarding da irin wannan. To in ka zo ka buga za a biya ka. Idan aka biya ka, za ka iya cirewa ka saida, ka je ka sayar da dalar ka, ka amfani da kuɗinka. Wannan shine tsari na play to earn a tsari na ko harka ta cryptocurrency. Number 11 shine affiliate marketing. A harkar cryptocurrency babu abin da ya fi kawo kuɗi cikin sauƙi irin affiliate marketing. Idan kai partner ne a Binance ko a Bybit, idan mutum ya ɗau link ɗinka ya register ta link ɗinka, ya yi deposit ta link ɗinka, ya yi trading ta link ɗinka, to kai fa duk wannan abun da yayi, to fa kai kana da commission na wannan abubuwan da yayi. Idan ya zo ya ɗau link ɗinka ya yi register sai ya saka $100, idan aka caje shi $1, to a dala ɗayan nan kana da commission ɗin charges ɗin da wannan Bybit ɗin ta yi mai. Idan ka yi register da Bybit, ka ɗau link ɗinka ka saka a social media handle ɗinka kamar Facebook, TikTok, mutane suka yi register da yawa kuma suka yi amfani da wannan link ɗin naka suka yi register mutane da yawa. To fa duk wanda ya register da link ɗinka, ya yi deposit kuma ya yi trading, kai fa kana da wani percentage na commission a cikin wannan Bybit ɗin taka. Za ka rinƙa samun kuɗi ko da ba ka yi trading ba ka amfani da ita ba. Ko sai dai ka rinƙa shiga kana cire wannan ribar, wannan commission ɗin, wannan abubuwan, wannan trading ɗin da suka rinƙa yi suna tara ma commission a cikin wallet ɗinka. Wannan hanya ana samun alkhairi sosai da ita, ana samun kuɗi sosai da wannan hanya ta samun kuɗi a ɓangaren kasuwa. Number 12 shine arbitrage trading. Menene arbitrage trading? Profit from price difference between exchange. Arbitrage trading, misali, ka sai coins kamar ka sai coins ko ka sai dala a Binance. Idan ka sai dala a Binance akan misali duk dala ɗaya akan misali 1,000, sai ka tura ta Bybit. Duk dala ɗayan nan ka tura ta Bybit, sai ka saida ta a kan 1,100. Kaga an samu bambancin ɗari ɗari. To idan ka siye ta daga Binance akan 1,000, ka tura ta Bybit ka saida ta akan nawa?
Ka saida ta akan 1,100. Kaga kana da ribar naira ɗari ɗari akan duk wata dala da ka siya daga Binance ka tura Bybit. To wannan profit ɗin da ka samu shi ake kira da me? Arbitrage trading. Ka siya coins ko tokens daga wata exchange, kasuwar crypto kamar Binance, ka tura ta wata exchange ka samu riba. Wannan shi ake kira da me? Kasuwancin arbitrage trading. Shi ma wannan ana samun alkhairai sosai da shi a kasuwancin cryptocurrency. Shi ma wannan ana samun me? Ana samun me? Riba sosai da shi a kasuwancin cryptocurrency. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel tamu, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar like. Za mu yi bidiyoyi sosai akan wa'annan hanyoyi da ake samun kuɗi da su a harkar cryptocurrency. Za a yi.